Addu'a da za mu yi na biyu shine duk wani mutum duk matsayinsa, ko ɗan sanda ne, ko soja ne, ko mai farin kaya, ko ɗan kasuwa, ko ɗan siyasa, ko mai sana'a, ko wane ne wanda yake da hannu wurin rashin zaman lafiya, ko kuma wanda yake sana'a yake samu yake kasuwanci da wannan rashin zaman lafiya, ko yake farin ciki da wannan barna da yake faruwa na rashin zaman lafiya, ko kuma wanda ya san cewa za a kawo hari amma ya ƙi ɗaukan mataki, ko kuma ya ƙi faɗa, mu yi addu'a Allah ya gaggauta karɓe rayukansu cikin daga shi. Idan kwanakinsu bai ƙare ba, mu yi addu'ar Allah ya birkitar da su, cutar hauka ta shafe su. Kada mu yi addu'ar cewa Allah ya shiryar da su, domin muna cikin lokaci ne na kunutun nawazil. Suratul Tauba ta sauka babu bismillah. Musibu da suka wakana, aka kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kunutun nawazil ya ringa yi: ya Allah, ka hallakar da wani, ka hallakar da su wani, ka tsine wa su wani, ka tsine wa su wani. Mu kuma yanzu mun shiga yanayi na kunutun nawazil. Za mu yi addu'a ne na cewa Allah ya karɓe rayuwarsu, Allah kuma ya karya su. Duk wanda yake samu yake jin daɗi, ko an faɗa masa cewa za a kawo hari ya ƙi ɗaukan mataki, ko wane ne shi, ya Allah ka yi maganinsa. Kuma insha Allah, insha Allah, insha Allah, Allah zai ansa addu'a. Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Saboda haka mu yi amfani da irin waɗannan lokuta, mu yi wa shugabanninmu addu'a. Sannan kuma duk wanda yake sauraron wannan karatu, mace ko namiji, babba ko yaro, ina roƙo guda ɗaya. Roƙona shine duk wanda ya san cewa saƙonsa zai isa wurin gwamnan jihar Borno, Allah ya taimake shi. Ga shawarata, ko ni ne idan muka haɗu zan ba da wannan shawara. Muna roƙo mai girma gwamnan jihar Borno, Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi, Allah ya ba shi kariya, ya tsawaita rayuwarsa, ya ba da directive a samu lokaci musulmi da Kirista, babba da yaro, ma'aikaci da ɗan kasuwa, a ba da rana ɗaya cewa yau ɗin nan kamar yadda ake shara sanitation ranar Asabar zuwa ƙarfe 10, ba za a buɗe kasuwa ba, ba zuwa aiki, a yi amfani da wannan lokacin zuwa ƙarfe 10 a yi ta yin addu'a a gidaje da masallatai. Kowa kuma ya yi sadaka. Kada mu jira cewa sai gwamnati ta ba mu kuɗi. Malamai, a ajiye kuɗi a gefe, ku sanya hannayenku cikin aljihu, ku cire dukiya a ciyar. Zaman lafiya namu ne gaba ɗaya. Gwamna ya ba da wannan directive tare da ƙarfafawar Shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin Alkalimi, tare da taimakawar Chief Imam na Borno Zanna Laisu. Amma farko wanda zai ba da wannan directive shine gwamnan jihar Borno. Wallahi wannan abin ba ƙaramin taimakawa zai mana ba. A ba da lokaci, idan kuma gwamna ya faɗa yadda yake da farin jini, yadda mutane suke son sa, kuma insha Allah haka ne yanayinsa yake bi iznillah har ya koma ga Allah, idan ya faɗi magana mutane za su bi. Don Allah, waɗanda suka san saƙon nan zai isa gare shi, a ba da lokaci wanda za a ce da musulmi, don jihar Borno ba na mu musulmi kaɗai ba ne. Ibn Qayyim ya ce, idan mutum ya ɗau sadaka ya yi da sunan Allah ya ba mu zaman lafiya, ko da ba musulmi ba ne, wallahi Allah yana ansa addu'a. Wannan ita ce magana malaman sunna. Saboda haka a ba da lokaci da Kirista da musulmi, babba da yaro, mace da namiji, 'yan kasuwa da masu sana'a da 'yan makaranta, a ce kada su fita rana kaza, a zaɓi kowace rana, a ce a zauna a yi ta karatun Ƙur'ani da sadaka. In ya so a yi amfani da ranar da za a yi sanitation, bayan an san zaman sanitation da ake yi, to wannan ranar a cika masallatai a unguwanni da gidaje. Kuma addu'ar da za a yi ba wai Allah ya ba mu zaman lafiya kaɗai ba, a'a. Farkon addu'a da za mu yi, mu yi addu'an, ya Allah, duk wanda yake samu, ko wanda ya ƙi baiwa shugaban ƙasa shawara mai kyau, ko wanda ya ɓoye bai faɗa shugaban ƙasa gaskiya ba, ko kuma wanda za a kawo hari an riga an sanar da shi ko an sanar da su ba su ɗau mataki ba, abin ya zo ya faru, Allah ya ɗauki rayuwarsu. Idan kwanakinsu bai ƙare ba, Allah ya birkitar da su, arzikinsu kuma Allah ya sanya wato ɓaraka ciki. Irin sannan za mu roƙi Allah ya tabbatar mana da zama lafiya. Domin tura ta kai mai bango, an kai mu bango. Akwai wasu abubuwa wanda idan aka gama kai mu bango, la samaha Allah, wallahi za mu faɗe su. Akwai abubuwan da mu muka riƙe, ku ba ku sani ba, mu mun sani. Ai muna da ƴan uwa, muna da almajirai cikin hukuma, cikin komai muna da mutane. Duk motsi da za a yi, abin da za a yi, za mu samu labari.
Za mu yi shekaru sama da 30 muna wa'azi, Allah ya bar mu haka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka duk wani makirci mu yi addu'a, kuma Allah zai kawo mana wannan maganin. Allah ya sa wannan kira da na yi a samu wani bawan Allah, mace ko namiji, wanda zai isar da wannan sako zuwa ga mai girma gwamnan jihar Borno domin a yi amfani da wannan lokaci. Hakika gwamna kullum yana cewa a yi addu'a, a roƙi Allah. To amma abin da muke so a ce rana kaza special day ne na addu'a da sadaka. Ba sai gwamnati ta fidda kuɗi ba, dukkanmu mu cire kuɗi, ka cire naira 10, naira 20, a yi abinci ko fiwa wata ka bayar, naira 10 ka sadakar. Insha Allah, Allah zai tabbatar mana zama lafiya. Amma za ka ji wani lokacin sai a ce ai abin da ya sa aka kashe mutanen nan, ai dama idan ƙarfe 5 yayi magariba ta yi, ai waɗanda suke tsare mutane za su je su yi kwanton ɓauna ne domin su jira 'yan ɓarna masu ɓarna idan suka zo su yi maganinsu. To mun yarda, lau sallamna jadalan cewa kwanton ɓauna aka yi, ya za a yi daga 9:45 p.m. har zuwa 1 awa 3 da wasu mintuna ana ƙona mutane, ana kashe mutane, ana ƙona abinci, aikin nafin ɗin mutane, a shiga da su daji, amma 'yan kwanton ɓauna ba motsa ba? Wani irin kwanton ɓauna ne wannan? Ba kwanton ɓauna ba ne. Ba kwanton ɓauna ba ne. Maganar gaskiya a yi ta da wando in ji 'yar kwaila. Mu ba mu ce su wani ba, amma mu faɗa wa kanmu gaskiya. Maganar gaskiya zahiri ne. Lokacin da gwamna ya je Auno.